Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusku. A farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan shafe wasu kwanaki da ya yi a birnin London domin duba lafiyarsa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa a ASUU ta shirya gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna gwamnati rashin jin daɗinta na ƙin biyan su cikakken albashi. Hukumar yaƙi da ayyukan rashawa ta Najeriya ta ce ta ƙwace gidaje 97 daga hannun mutane daban-daban cikin shekaru 4. Babban bankin Najeriya CBN ya ce zai kare 'yan Najeriya a yankunan da ba su da banki da marasa amfani da ma yankuna na karkara da sauransu. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni kuma domin jin cikakken labarai da ma wasu labaran da muke tafa da su. A yau dai muna Litinin 19 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya. Kun saurari kanun labaran, sai kuma ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafi da su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya bayan da ya je duba lafiyarsa a birnin London na ƙasar Birtaniya. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, wato Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter a yammacin Lahadi. Buhari ya bar ƙasar ne a ranar 31 ga watan Oktoba. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya bayyana cewa Buhari zai dawo mako 2 na watan Nuwamba. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da Buhari ya yi a ƙasar Birtaniya shine ganawarsa da Sarki Charles a fadar ta Buckingham, kamar yadda BBC ta Hausa ta rawaito. A wata zantawa da manema labarai bayan ganawar da sarki mai shekaru 73 da haihuwa, Buhari ya ce sarkin ya tambaye shi ko yana da wani gida na kanshi a ƙasar ta Birtaniya, sai ya mayar da martanin cewa ba shi da gida a can. Buhari ya ce dalilin ziyarar tashi shine domin tattaunawa da dangantakar diflomasiyya da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce an shirya yin taron ne a Kigali kafin Charles ya zama sarki. Buhari ya yi amfani da damar wajen taya sarki murnar hawansa karagar mulki. A nan kuma za mu ji cewa ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ASUU tana shirin yin wata zanga-zangar lumana a faɗin Najeriya domin nuna gwamnatin ƙasar fushinta. Jaridar Punch ta rawaito cewa malaman jami'o'i za su yi zanga-zanga na kwanaki guda saboda rashin hana su cikakken albashi da gwamnatin tarayya ta yi. Gwamnatin tarayya ta ɗauki tsarin babu aiki babu albashi ga malaman da suka shiga yajin aiki, matakin ya fusata 'yan ƙungiyar ta ASUU. Za a gudanar da wannan zanga-zangar ne a jami'o'in gwamnati da ke jihohin ƙasar. Ana sa ran za a ga malaman da ke cikin ƙungiyar sun hau tituna daban-daban. Hakan yana nufin a ranar da za a yi wannan zanga-zangar ta lumana ba za a koyar da ɗalibai ba. Babu wani malamin jam'iyyar da zai shiga aji domin ba da darasi. Wani ɗan majalisar ƙoli a ƙungiyar ta ASUU ya shaida wa jaridar Punch wannan a lokacin da ya zanta da manema labarai a ranar Lahadi. Malamin jami'ar ya ce cewa kowace makarantar za ta tsayar da ranar da za ta yi nata zanga-zangar, ba a lokaci ɗaya za a ƙauracewa zanga-zangar a Najeriya. Hukumar Yaƙi da Ayyukan Rashawa a Najeriya ICPC ta ce ta ƙwace gidaje aƙalla 97 daga hannun mutane daban-daban cikin shekaru 4 da suka wuce. Cikin jerin kadarorin da ta ƙwace akwai gine-gine 33 da filaye da wata ma'aikata wanda hukumar ta ƙwace daga wajen Dr. Jimoh Olatunde, tsohon akanta a hukumar shirya jarrabawa ta JAMB. ICPC ta bayyana wa jaridar Punch cewa ta kuma garkame asusun ajiya guda 1,233 tun daga shekarar 2019 zuwa lokacin haɗa wannan rahoton.
Bugu da ƙari, 60 daga cikin asusun mutanen da ake zargi da aikata rashawa an miƙa su ga gwamnatin tarayya. Asusun na ɗauke da kuɗi naira miliyan 547.7 da kuma dala Amerika naira 669,248.89. Jimillar tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari na cikin waɗanda aka ƙwacewa kuɗin, inda gwamnati ta ƙarfe masa dala 669,248.89 da kuma naira biliyan 24 da dubu ɗari miliyan 24,289,910.89. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abubuwan da suke faruwa a yankunanku a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gabanin shirin sake fasalin kuɗin Naira, Babban Bankin Najeriya CBN ya yi alƙawarin kare 'yan Najeriya da ke a yankuna da ba su da banki da marasa amfani da kuma yankunan karkara. Babban bankin ya ce a ranar 26 ga watan Oktoba shekarar 2022 zai sake fasalin kuɗin 200, 500 da kuma 1,000. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN Godwin Emefiele, wanda ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai na musamman, ya ce sabon tsarin da al'amuran zai fara aiki daga ranar 15 ga watan Disamba ta shekarar 2022. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN Godwin Emefiele, wanda ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai, ya ce sabon tsarin da al'amuran zai fara aiki daga ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2022. Ya bayyana cewa babban bankin ya sami amincewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fitar da sabbin takardun kuɗi domin maye gurbin kuɗaɗen da ake da su. Kimanin makonni 3 bayan sanarwar, babban bankin ya fitar da wata sanarwa inda ya ce yana haɗa kai da hukumomi da abin da ya shafa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar hada-hadar kuɗi domin ganin cewa ba a tauye haƙƙin 'yan ƙasa masu rauni ba. A cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na kamfanin na CBN Osita Nwesiloba ya fitar, ya ce an samu wasu ci gaba saboda an samu ƙaruwar kuɗaɗen ajiya a bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi. A nan gida Kano kuma za mu ji cewa ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce Najeriya tana da isassun kuɗin da za a kula da dukkan 'yan ƙasarta. Kwankwaso ya yi wannan maganar ne a yayin amsa tambayoyi akan rancen kuɗin da yake mayar da tattalin arzikin ƙasar nan baya a cikin shekarun nan a yayin taron da Channels TV ta shirya a Abuja da yammacin Lahadi. Tsohon gwamnan Kano, wanda ya ce ya biya dukkan basukan da ya samu a jihar Kano yayin da yake gwamna kuma bai yi aron kuɗi ba, ya ce hakan za ta faru a matakin tarayya idan ya zama shugaban ƙasa. Ya ce akwai kuɗi masu yawa a ƙasar nan, duk wanda ya ce babu kuɗi sai dai bai sani ba ko kuma yana son rufawa wanda isassun kuɗin za a kulle da kowa a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa sun tarar da bashi mai yawa a Kano sun biya, bayan shekaru 8 da ya koma ya sake tarar da bashin miliyoyin daloli da kuma Kuma sun biya kafin ya bar kujerar a shekarar 2015. Kwankwaso ya ce matuƙar aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, zai sasanta da masu bin Najeriya bashi da su ɗaga ƙafa don kan lokacin biyan da ta yadda gwamnati za ta samu kuɗin kula da wasu abubuwa. Gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi ya ba da umarnin a biya ma'aikatan jihar albashi na watannin Nuwamba da Disamba kafin ranar 10 ga watan Disamba shekarar 2022. Manema labarai sun rawaito cewa bayan haka gwamnan a jam'iyyar APC ya yi umarnin a ƙara wa kowane ma'aikaci naira 15,000 a matsayin kyauta. Ya ce gwamnatinsa ta ɗauki wannan matakin ne domin baiwa ma'aikata isasshen lokaci da kuɗaɗe za su yi shirye-shiryen zuwa bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Sanarwar ta ce a lokacin gwamnatin Ebonyi na ganin walwala a fuskokin ma'aikatan ya sa gwamnatin ta ɗauki matakin haka. Buƙatun sun ƙunshi tabbatar da an biya ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi albashinsu na watannin Nuwamba da Disamba tare da kyautar Kirsimeti 15,000 daga nan zuwa 10 ga watan Disamba. Mr. Oko ya ƙara da cewa wannan garaɓasa da gwamnan ya gwangwaje ma'aikatan da shi sun yi daidai da sauran kyaututtukan da ya saba kamar buhun shinkafa da sauransu. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace zo gare ku, Yahaya Bala Fage. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Amina Tarmamar Square, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.